Un sorcier t'a chargé ou bien un marabout? Ok, un sorcier.
De père musulman et de mère témoin de Jéhovah, j'ai grandi dans le tumulte de l'éducation dite occidentale, donc dans un environnement foncièrement laïque.
Haka kawai zan.
To ai duniyar da nake ji, nake alfahari da ita saboda sihiri na ne.
To ai kare talauci wannan alfahari ya kare.
Ma découverte de nos réalités m'apprend l'existence de la Ruqya.
La Ruqya, c'est la méthode islamique de guérir les maladies mystiques. Et il y a la forme sharia. Sharia, ça veut dire islamique, c'est-à-dire celle qui respecte les fondements islamiques. Il y a la Ruqya non sharia, c'est-à-dire qui n'est pas islamique, parce que c'est une méthode que les gens ont adoptée depuis avant l'arrivée de l'islam.
C'est la guérison et le soulagement des maux des gens par la lecture de certains versets coraniques.
Toi, tu es méchant. Tu veux le dévorer ou quoi? Vous êtes combien avec lui sur la question de son âme?
On veut qu'il soit des nôtres.
Oui, je vois. Vous voulez qu'il rentre dans votre monde complètement. C'est ça? Mais votre démon, c'est lui que je veux voir. Celui qui fait toutes ces ficelles. Le roi de votre monde, c'est lui que je veux voir.
Je me laisse porter par les vagues du fleuve Niger pour aller à la découverte de cette science.
On vient d'amener, c'est un cas urgent. Tout ce qu'elle prend, elle vomit ça. Et que finalement le problème s'est aggravé. Vous voyez?
Wannan na gadon gidanmu ne. Shi kuma bai san sirrin gidanmu ba. Ban taɓa gwada mai shi ba saboda sihiri na, malam.
Kaftar, menene ma'anar kaftar? Idan mutum ya yi ciwon iskoki, ya samu yana yin crise, ana mishi traitement har ya samu lahiya, sai a yi farmin shi ya zama kaftar. Dukkan shaiɗanin da ke duniyar ga ko yana wata ƙasa, cikin ikon Allah, cikin izinin Allah, har in aka karanta mutum ayoyin Ubangiji, ya yi ɗauniya da sunan mutumin, ko ina yake, inda yana tare da iska, insha Allah sai an kamo shi.
Ya ce mata ya ce.
Kai! Ya ce mata ce.
Kuma ya san ba ta taɓa ɗauka ba.
Amma ya laƙa mata. Kai, Allah, ku dai.
Sai da lokacin gidan za ta hita.
Ku dai akwai gama faɗa gare ku. Malga gama.
Yana zai samu zaman lahiya, sai ya sake ta yaki.
A da haka nan kuke mai wannan abu. A ƙarya kuke wannan. Ku dai za a saki, ba ita za a saki ba. Ku ne za a halaka. Ba za a ƙara miki wuta, azaba wuta ke. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما.
Domin shi ne tana da daɗi wadda take mantuwa.
To wane ne ke sa mata baccin nan?
Babban mai gidanmu.
Kai! A lalle muna zuwa gare shi, sai mun kamo shi.
هذه جهنم التي كنتم توعدون. Kai murabus. Kai murabus.
Kamar lokacin da na yi neman auren wata mata, kuma Allah ya sa na aure ta. Mai amma bisa matsalolin neman aurenta da ni da na aure ta, wanda ya sake ta shine ya samu wannan matsalar. Saboda yana son shi ya lokacin ya so ya maida ta tacciya. Paske na samu wannan matsala bisa gare shi. Da asuba na tashi zan yi sahur, sai ni ji côté na guda wuyana ya ƙage mun, yana mun ciwo. Na tashi, in tashi na gaza tashi, ƙafata guda côtén hagu ban iya takawa dai kwata-kwata sam. In na taka ƙafata, ƙashina yadda ka san ya tsage haka yake. Yanzu da aka yi haka nan, Ya iska ya zo, har wanda ya tura mun shi duka sai da ya bayani ya faɗi kuma ga dalilin da ya sa. Lokacin sai suka ce dukkan jinin da ya sha ya amanyo shi. Wallahi da idona lokacin da muka ƙare, kowa dukkan wanda a wurin ya ga jinin da tsargar da shi ga gini, bangon gini. Sai da anka ƙare anka sa ruwa da tsumma da sabulu aka goge wannan jini.
فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. فقاتلوا في سبيل.
Lokacin nan kuma duk namijin da ya gani bai zo min da alheri sai da iskanci. Kun ga wagga ita karuwa iskanya ce. Iska ce mace, ita ke bibiya ta. Wata ran wani lokaci ƙarfe 2 na dare nake hita, a rasa inda nake zuwa. Daga ni sai karnuka baya. Wani lokacin ma ita ke biya ta baya.
وتذل من تشاء وتعز من تشاء.
Ina alƙawarin zai turo mini kuɗi. To da dare ina mawalkin kuɗin ga suna an kawo min. Har in buɗe pochette ita in gane su, ko in gan su saman shinhiɗa ta, da safiya ta waye ban gane su. Kuma wannan mutumin da muka yi magana da shi bai sake kira na, ko na kira shi bai ɗaga waya.
Ok.
Sohõ kaŋ a ga ba ka te jiiri 7 baray, iri go ga kani cin, kala a kaati. Ay ne ifo no, kala ay di a yankalami. Sohõ ŋwey kaabu beene. Sohõ cey da kambey si yooje. Sohõ ay na koociya sambu ka zagal-zagal, ay konda kaayo do. Kaayo caw ka tufa ga, a ne a se hala ifo no? Ifo no ka du nin kaŋ se ni go no hẽeno wo te? A ne, manti boro filaana kaŋ nga dake fuwo boŋ, ka ne nga ma jippo, nga jippo nga ca ceeri. A se no nga go no hẽ. Sohõ wo ka, alhamdulillahi, ay na Irkoy saabu. Ay di a go du ka te daama.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Les capteurs sont des gens bien étranges qui ont la lourde responsabilité de porter les taciturnes démons, dont certains sont très violents.
آيات لكم يتفكرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها.
Ta kuma za a tarwatsar da su, yanzu za ka ganin sun tarwatsa.
Ina maka gulbin ruwa. Ina hambaɗa maka ruwan zafi. Na toye ka da ruwan zafi, malam.
Mu tai zuwa. أعوذ بالله السميع العليم. Ina ke ina. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
الذين كفروا في تكذيب.
Le capteur, c'est un être humain, c'est un malade qui est venu guéri et à travers qui les djinns ont l'habitude de parler, c'est-à-dire un possédé. Où les djinns parlent : ah, malam, tu me fais mal, tu me fais ceci, je l'aime, je ne veux pas le quitter. Bon, on le traite, on le traite jusqu'à ce qu'il se convertisse ou qu'on le tue.
Des fois, des duels terribles se déroulent entre le pilote et le capteur, porteur d'un démon violent. Le démon violent et têtu se voit purement torturé par les lectures du verset choisi à cet effet. Brûlé par la force de ces versets, le démon accepte de renoncer à son harcèlement ou il est tué vif.
قالوا آمنا برب موسى وهارون وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Na baka, ka ji tsoro na. Ka ji tsoro na. Ka gani. Kan taɓa ka. Yau dan da ka taɓa ni. Eh? Kana da wani mulki ne? Eh? Eh.
Magani iri-iri gashi nan ake maka, har da su ventouse, wuyan ciwon baya, ventouse ake mana, a hudda mana mugun jinin wanda yake bayan mu. In aka mana garau muke tashi meƙe. Sha'u ya min karatu, ya mini karatu, ya mini karatu. Wallahi yau da na je na kwanta, tun da magariba barci ya ɗauke ni. Da magariba hwari sai ga ni, wallahi na yi barci gaban yarana. Ban san abin da ake ba. Na koma gado, kuma wannan pat, pat, pat da nake ji na gabana, da gabana yake pat, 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 pat.
Kamar in yi ihu, amma yanzu alhamdulillah, jiya ma barci na yi sam, kuma babu faɗuwar gaba. Na gode, ina godiya.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا. أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا. إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا. إن الله على كل شيء قدير.
Da yarda Allah, shi in dai wanda an ka ma captage kin, in sha mana Allah, yana jin abu ya fara rage mai. In sha mana Allah. Balantana ma a ce ka yaƙini. Shi ka san abu yaƙini ne ake so. Idan ka yaƙini, to in da baka yaƙini ba, abai. Amma in dai ka yaƙini da tabbacin da cewa lalle abin nan kai wallahi haka nan, da yarda Allah, Allah sai ka ga ya ma canza yanayi akan dukkan cikin captage ɗin da an ka ma.
Après plus d'un an passé, selon mes disponibilités, dans les mystères de la Ruqya, je me rends compte que les djinns et les démons sont nos pires ennemis. Ils prétendent nous aimer ou nous protéger. Ils sont pires que la peste et le choléra réunis. Ils méritent bien de porter le nom de nos ennemis intimes.